Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ce ta bayyana cewa ministan harkokin waje na ƙasar Amurka ya bayyana maraba da kuma farin ciki da kama shugaban Hezbollah Bataliya na ƙasar Iraki, Muhammad Bakir Al-Sa'adi, da kuma miƙa shi da aka yi ƙasar Amurka. Wannan labari kusan yana ta yawo, musamman a halin da ake ciki yanzu, ana ta bayyana cewa ai an kama shugaban 'yan gwagwarmaya na Hezbollah, Kata'ibul Hezbollah. Da yake akwai ƙungiyoyin gwagwarmaya a ita Iraki, akwai irin su Hashadu Sha'abi, akwai irin su ita Kata'ibul Hezbollah, wajen ƙungiyoyi sun kai uku zuwa huɗu, kuma duk suna aiki ne wajen yaƙar zaluncin Amurka da Isra'ila da kuma yaƙar 'yan ta'adda da ake ƙirƙira wajen ɓata addinin Musulunci, masu jihadi da sunan Musulunci, irin dai namu ne 'yan ta'addan Boko Haram da ISIS, su ma can duk suna da su. To sun bayyana cewa sun kama wannan shugaban Hezbollah ɗin, wanda yanzu haka an miƙa shi ita ƙasar Amurka. Labarin abin da ya faru da shi wannan Malam Muhammad Bakir, ya je zai je ƙasar Rasha ne, akwai dole za a bi ta Turkiya. To saukar shi ke da wuya Turkiya, yana jiran jirgi, a nan jami'an Turkiya, jami'an Erdogan kenan, suka kama shi suka damƙa wa hukumar leƙen asirin Amurka, jami'an Amurka, inda suka tafi da shi su kuma Amurka. Yanzu haka ya isa Amurka domin bincike-bincike a kan shi. Kamar abin da suka bayyana cewa shi wannan jami'i kwamanda ne na ita bataliyar Hezbollah Iraki, a'a, ba haka ne ba. Yana dai daga cikin 'yan gwagwarmaya, musamman masu bayyana ra'ayi a kafafen yaɗa labarai, social media sosai, musamman abin da ya shafi 'yan gwagwarmaya da kuma irin ƙoƙari da suke. Ɗan kasuwa ne wanda ƙasar da yake da sun bayyana cewa dole sai ya bar ƙasar, inda suka kore shi suka dawo da shi ƙasar shi ta asali, sabida dai alaƙa da ake gani yana tare da 'yan gwagwarmaya. To wannan bawan Allah da ya zamo ya jawo kama shi ya jawo wani sabon yanayi. Yanzu haka ma na ga akwai wani interest na Amurka, an ce an samu fashewa a wajen, sabida su jami'an Iraki, musamman ƙabilar shi, shugabanninta sun fito sun yi bayani cewa ɗansu da aka kama dole a sake shi. Idan ba a sake shi ba, to za su fito zanga-zangar da ba abin da zai dakatar da su in ba dawo musu da ɗansu aka yi ba. Ƙabila ce mai matuƙar tasiri, Bani Sa'ad, a cikin ƙasar Iraki. Wannan gwarzo wanda ya sha wahala sosai, an kakkama shi, amma dai bai bar wannan tafarki ba, musamman na ƙarfafa 'yan gwagwarmaya. Yau kuma gashi ta hannun Erdogan an miƙa shi ƙasar Amurka. To fatanmu wannan jajirtaccen matashi Allah ya gaggauta fito da shi, Allah ya dawo da shi ya ci gaba da aiki inda ya ɗora a inda ya tsaya. Allah kuma ya ci gaba da dafawa 'yan gwagwarmaya a ko'ina. A jiya an yi hira da Trump a gidan jaridar Fox News, sun hira da shi live bayan dawowar shi daga ƙasar China. To a ciki ya dai jawabai kala-kala. A ciki ya bayyana cewa siyasar shi ta matsin lamba da takurawa wadda yake musamman ga ƙasashen ƙetare, wannan siyasa ita ta kai Amurka ga kowace iriyar nasara da karya duk ƙasar da take so. Wannan siyasa ta na ƙasa na ɗaya, a ɗaura ƙasa, tattalin arzikinta, a hana shi kowane irin motsi, sannan a ya zamo an sa wa ƙasa yanayi na barazana wanda dole dai ta miƙa wuya, dole sai ta bi muradan Amurka. Trump ya ce amma mun gaza samu akan Iran. A siyasar Iran ce kaɗai ƙasar da bamu cimma buri ba a wannan siyasa ta Amurka, kuma in Allah da ba za ku taɓa cimma wannan buri ba. Trump ya ci gaba da cewa, kamar yadda Al Jazeera take nakaltowa a Fox News, cewa shi fa ba zai bari ba Iran ta yi amfani da mashigar Hormuz a matsayin makamin da za ta yaƙe ni. Ba zan taɓa bari ba. To me ya rage? Me ya rage Trump? Labari na ƙasa, akwai rahotanni da suka ringa bayyana cewa China ta yi musu kyaututtuka bayan zuwa an yi zaman da aka kasa cimma matsaya, wanda Trump ya ce to fa kar wanda ya shigo mai jirgi da wannan kyauta da aka ce China ta ba su, har wayoyi da duk wani abu, ce zai iya yiwuwa akwai abin leƙen asiri da kuma dai ɓacin rai gaskiya da yake ciki.
Duk abubuwan da ya zo don su ba wanda aka ce ya cimma matsaya ɗaya a kai. To wannan ya sa ya ce kowa ya ajiye, a zuba su a kwandon shara. Wannan kyaututtuka haka aka ringa loda su a kwandon shara sabida rashin cimma matsaya da kuma buri da ya je da shi. Kuma in Allah da wannan buri da wannan hadafi da yake so ba zai taɓa cimma shi ba insha Allahu. Yau mun tashi da yabo da jinjina ga rundunar sojojin Najeriya da Trump yake yi a shafin shi na X. Ya yi yabo ga sojojin Najeriya akan ƙoƙari da suka bashi na ƙwarewarsu akan aiki. Sun bashi bayanan sirri kuma sun taimake shi har aka kai ga kashe mataimakin shugaban ISIS na duniya, wato ma'ana ɗan ta'addan da ya fi hatsari a duk duniya yanzu. To sanadiyar sojojin Najeriya sun taimaki Amurka ta kashe wannan ɗan ta'addan. Wannan abin jinjina ne da godiya ga rundunar sojojin Najeriya. Shi dai a babban shafin shi kamar yadda su ma Al Jazeera suka kawo. Akwai wani abu da ya faru a kwana biyun nan na sace ɗalibai a Kano, a Najeriya. Ina tunanin a Maiduguri ne, afuwa na ce Kano, a Maiduguri ne aka sace wasu ɗalibai, wanda ɗaliban nan da aka sace har yanzu an rasa ma ina aka yi da su. An je makaranta ce ta yara mata aka je aka kwashe su. Kuma waɗannan da 'yan ISIS ɗin yaran wannan ɗan ta'addan su suka yi. To abin zai ɗan zamo kamar koma baya da kuma abin zai zamo kamar muzantawa ga ƙoƙarin da ita Amurkan take, tunda ta shigo ita take ta ƙoƙari na cewa za su ga bayan 'yan ta'addan, bayan 'yan ta'addan su suke ƙirƙira. To wannan abu da aka yi ca ake magana, to ya za a sace ɗalibai kaza kaza. To shine yanzu suka fito da wannan propaganda cewa ai gashi ma sun kashe mataimakin shugaban 'yan ta'addan kuma a Najeriya. To wannan abin zai daɗa ba su wani matsayi, matsayi wanda bai san su wane ne su ba. Tunda duk dai ta'addancin su suke ƙirƙira kuma su suke ɗaukar nauyin shi, su suke ba shi duk wani goyon baya. Fatan mu dai Allah da su da yaran su farare da baƙaƙe, Allah ka haɗa su gaba ɗaya ka lalata al'amuransu. Allah ka kawo mana ƙarshen su duk wani masu cutar da al'ummar manzon Allah. Amma dai ai ga su Bello Turji wanda su ne manyan 'yan ta'adda, ga 'yan ta'adda wanda an san da gaske ɗin kuma an san ina suke. An san ina suke, an san su wane ne su. Masu yi wa'incan saboda su wa'incan akwai hadafi a kansu. Allah ka ci gaba da taimakon mu. To ne yanzu nake gani kamar yadda 'yan uwa suka saka wannan ikirari da Trump ya yi a wannan rana ta nasara da suka samu na kashe ɗan ta'adda da kusan ya addabi duniya, wato Abu Bilal. Ashe tun shekara ta 2024 gwamnatin Najeriya ta hannun rundunar sojoji ta bayyana ta kashe wannan Abu Bilal ɗin. Kawai dai ana so dai a ɓadda hankalin al'ummomi. Sai ita Amurka dama ita ce uwar 'yan ta'addan, ta yi amfani da wannan dama kamar shi Trump ɗin yake so ya ɗauke hankalin duniya. Ga bayanai nan, ashe tun shekara ta 2024 an riga an kashe wannan shi ɗan ta'adda. To insha Allahu dai ai jin kunya Trump ka riga ka ji ba wani abu kuma da zai kautar da hankalin al'ummomin duniya. Allah ka ci gaba da bamu nasara. Allah ka ci gaba da bamu nasara.
'Yan wannan channel ƙasar Iraki da wannan jarida ta Al-Arabi Al-Jadid ta wallafa suna iya ƙoƙarinsu sun kake su samu su wadatar da duniya da mai lokacin da ake rikici da akan hanyar mai ta Mudiƙa Hormuz. Lalle Iraki suna iya ƙoƙari wai suna fafutuka su ga ko suna iya ba duniya mai, saboda kun san Iraki ƙwarai suke da mai. Dama wannan yanki da Saudiya da Iraki da Iran sun fi kowace ƙasa mai. To ala kulli hal su da kansu abin da wuya shi yi saboda suna da matsala cikin gida. Kun ga ko jiya ko abin shekarun jiya ne da an kai zaman majalisa sai da an kai an ka ba hamata iska. Haka nan abu ne wanda yake yana da matuƙar wuya. Wannan bidiyo mai sekondo 32, birnin New York kenan na Amurka, yadda an kai zanga-zanga ta nuna goyon baya ga 'yan uwa na Palestine a kan idin na Akba da ake yi kusan shekara duka, wanda an faro shi tun 1948 lokacin da Isra'ila sun ka fara mamaye Palestine, wanda an yi shi ƙasashe da yawa. To har Amurka an yi shi don nuna Allah wadai da abin da Isra'ila take yi Da kuma goyon bayan 'yan uwan Palestine da kuma cewa ana tauye haƙƙinsu, ya kamata a bar musu wurinsu, a ba su cikakken 'yanci. Wannan da yana faruwa ne babbar ƙawa ga ita haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila, ita ce Amurka, saboda in kuna tune, saboda Isra'ila Amurka ta jefa kanta cikin wannan yaƙi mai matuƙar haɗari. Ta 'yan uwa, ga wata matsala nan kuma a ƙasar Misra. Matsala ce ta tattalin arziki, inda gwamnati cikin kasafin kuɗi, budget da ake yi. Na'am, ƙasar Masar abin da ya faru shine wajen budget wai an kasa wasu filaye da gwamnati za ta saida ma masu zuba jari, kuma an kai ma filayen nan bala'in kuɗi, a saida su ga ƙasashen waje sai a samu kuɗi, kuma an ce sai an biya da dolar. To yanzu an ka rasa samu ma masu saye. Da haka nan lokaci yayi da ya kamata a kai majalisa don 'yan majalisa su diba. To babu yadda za a yi su yadda da wannan tsari, saboda an gina shi ne akan tubalin toka ake cewa ko, saboda dama kun san bidije haka nan ake yin shi, sai a diba ta wuce a ce a kadarta za a kashe kaza, to ta ina za a samu kuɗaɗen? To babban matsalar dai da ake samu shine matsalan wuraren nan babu masu saye, babu masu saye, babu masu zuba hannun jarin, duk da ƙoƙarin da Masar suke yi na cewa suna samun ci gaba ɓangaren diplomasiya kaza kaza, to tana ƙasa dai tana dabo. Allah dai ya sauka. Na wannan channel yadda Al Jazeera ta wallafa daga Reuters, Amurka suna zargin tsohon shugaban ƙasan Cuba cewa zikiru takariru لوكالة رويترز أن وزارة العدل الأمريكية تنوي توجيه اتهامات جنائية للرئيس الكوبي الأسبق. Suna zargin tsohon shugaban ƙasar Cuba. Yadda mu shugaban Amurka na yanzu shi muke zargi. Shugaban ƙasar Amurka na yanzu Donald Trump, mu shi muke zargi gaskiyar magana. Musamman akan abubuwa da suke faruwa a Najeriya, a nan maƙwabta Najeriya. Saboda abubuwa da suke faruwa a Najeriya yanzu. Misali, shugaban ƙasar Amurka da kansa ya hito ya nuna cewa sun kashe wani kasurgumin ɗan ta'adda a Najeriya, cewa haɗin gwiwa sun ka kashe shi, to wannan abin yabawa ne. Amma menene abin da muke zargin Amurka da shi shine kisan fararen hula da ake yi a Najeriya. Kisan fararen hula wanda ƙasa da wata guda in kuna tuni hare-hare wajen uku ake kaiwa akan kasuwin ne. Wanda ko na baya bayan nan mutum 100 da wani abu an ka kashe. Kuma a sojojin me ake cewa Najeriya su hito su ce ba da gaske na ba, alhali ga abu nan ya hi rana, ya hi nono hari, ya hi rana bayyana. Ta ƙaƙa za a ce a ɓoye shi? Kowa ya sani in 'yan ta'adda suna shigowa kasuwa ko akwai furniseruka masu alaƙa da 'yan ta'adda masu yi musu jigilan irin kayayyakinsu na ta'addanci, abin da ya kamata shine gwamnati a dakatar da kasuwar. Misali, a sa a rite a ce an dakatar da kasuwa kaza. Kenan duk wanda ya tafi duk abin da ya same shi babu kaico. Amma kasuwa a ce kasuwa tana ci, sai kasuwa tana tsakiyar ci, a ɗauko bama-bamai da jirgi a zo a kashe fararen hula. Gaskiya irin waɗannan abubuwa da suke faruwa Najeriya mu muna Allah wadde da shi. Muna zargin kuma hannun Amurka ne. Saboda mun sani, mun san sojojin, ba mu ce sojojin Najeriya suna da ƙwarewa san fursa, amma rashin ƙwarewar su bai kai ba a ce ƙasa da wata guda suna kai manya-manyan hare-hare akan talakawa, suna kisan mutane, kisan gilla, ana kisan mutane, mutum daga zuwa cin kasuwa sai dai ka wayi gari a kiyama sai fa. Gaskiyar magana muna zargin mu ma gwamnatin Amurka da hannu akan wannan ɗanyen aiki da ake aikata ma 'yan uwanmu mutanen arewacin Najeriya. Allah dai ya sauka.